Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 380 cif cif. Shirin da ya gabata, harin wato buɗe wuta da aka yi a Kudus a wato tashar Ramot shine yake ya cancanta ya zama na 379, wannan ya zama na 380 cif cif. A wannan karan za mu tattauna game da abin da muka alƙawarta muku, shine cimma matsaya na amincewar Isra'ila da Hamas baki ɗaya game da wato sharaɗin kawo ƙarshen yaƙin Gaza wanda Trump ya kira su da suna sharaɗansa. Wannan ya biyo bayan sama da kusan shekaru biyu, kuma ce kusan shekaru biyu ana ta tattaunawa, ana ta musayar yawu tsakanin Isra'ila da Hamas, aje a zo, aje a zo, wani abin ya nasara kamar musayar fursunoni da aka yi a shekarar 2023 da wanda aka ɗanyi a wannan shekarar, wanda ƙarshe dai aka dinga samun saɓani, sai an cimma matsaya an tsagaita wuta, Isra'ila ta dawo da abubuwa ko ta ci Hamas sun karya sharaɗi, ƙarshe abubuwa su zo su ci gaba da wakana. Ita kanta yarjejeniyar tun bayan da aka kawo shawarar Witkoff a ɗan aiken shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, sai ka ga magana tana kwangwaba tana kwambaya har ta kai ga ƙarshe mun gabatar muku da saƙon wato Osama Hamdan, ɗaya daga cikin jagoran Hamas, game da kwangwaba kwambaya da Isra'ila take musu wajen wato saba alkawari ko kin yadda da sharaɗar tsagaita wuta na Witkoff, bayan Hamas sun amince da su sun sako daga wasu ra'ayoyin nasu. Haka zalika shi kansa Khalil Hayya, jagora na Hamas, mun ji yadda ya faɗi da wato nuna damuwarsa da suka yi mamaki yadda Isra'ila lokaci guda ta shammace su ta fice daga cikin wato tattaunawar tsagaita wuta, saboda tana so ta ci gaba da kisan kiyashi akan mata da yara a Gaza. Inda ya nuna damuwarsa akan wato wannan abu tare kiran ƙasashen duniya da su matsawa Isra'ila akan wato takunkumin yunwa da ta kakaba Gaza da sauran ayyukan kisan kiyashi da take yi a Gaza. Amma Usama Hamdan daga cikin maganganunsa ya nuna suna nan tattauna, suna jira su ga wani matsi wato Amurka za ta yi wa Isra'ila kan ta ba da amsa daidai da abin da Hamas ta ce ta amince tsawon lokaci da waɗannan shawarwari, amma Isra'ila bata ba da amsa ba. To fa a ranar Lahadi Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya fitar da sanarwa a Truth Social shafinsa yadda suka zazzauna da shi da Witkoff a wani filin wasa, da kamar yadda ya ambata, ba shakka wannan wani abu ne na wargi a ce abin da ya shafi zubar da jina ne na al'ummar musulmai za a ma tattauna ne a wajen wasa, a nan ne za a yanke shawarar ga abin da ya kamata a yi. Wannan yana nuna maka renin wayo da yadda aka kaskantar da musulunci a yau, musulmai suka yi rauni, raunin da ake musu abin da aka ga dama. To ƙarshe dai Trump ya sanar da cewa ainihin wato Isra'ila ta riga ta amince da sharɗansa na wato tsagaita wuta, inda yake cewa kowa yana son fursunoni su dawo gida, kowa yana so ya ga an ka ƙarshen wannan yaƙin domin kowa ya gaji. Isra'ilawa sun amince, Yahudawan Isra'ila wato gwamnatin Netanyahu ta amince da sharuɗa na a cewar Donald Trump. Sannan ya dace lokacin da ya kamata Hamas su ma su amince, domin kuwa na gargaɗi Hamas, kamar da ce na riga na gargaɗi Hamas kan mugun sakamakon da zai biyo baya game da haƙin amincewarsu. Wannan shine gargaɗi na na ƙarshe wanda babu wani gargaɗi a bayansa. Duba irin wannan isa da Trump yake magana, wanda yake nuni da cewa kamar yadda shugaban ƙasar Rasha ya faɗa, mutanen na ne masu mai da kansu kamar wasu wakilan Allah, suna gargaɗa bayi da irin gargaɗin da Allah ne kawai zai iya ba wannan, domin shi yake riƙe da rayukan bayi, yake riƙe da numfashinsa. Ala ayi halin dai giyar mulki tana ruɗar su, suna yin maganganu irin wanda kake gani, kuma Ubangiji subhanahu ta'ala yana iya kaskantar da su sanda ya ga dama, kuma alƙawarin Allah yana tafi. Da aka ce wannan su ne sharuɗa na waɗanda babu wasu sharuɗa, ko kuma wannan shine gargaɗi wanda babu wani gargaɗi a bayansa. To fa bayan Donald Trump kuma ma dai a ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar shi ma ya fito ya shelanta cewa gwamnatin Benjamin Netanyahu tuni gwamnatinsa ta amince da wato shawarwarin Trump, sun yadda sun amince da waɗannan shawarwari wanda Trump ya kawo na tsagaita wuta. To uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗanne shawarwari ne waɗanda kuma ce waɗanne sharuɗa ne waɗanda Trump ya ce ya gargaɗi Hamas A kai a matsayin sharɗa na ƙarshe. Daga ɓangaren Hamas, sanarwa ta fito cewa su ma sun amince da waɗannan shawarwari, inda aka cimma matsaya da zarar an rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, to fa cikin awanni 48 za a aiwatar da komai, wanda hakan ya haɗa da tsagaita wuta na kwanaki 60, wanda ake sa ran ya zama shimfiɗa wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi har abadan abada. To sai dai gabanin makarantu sharuɗan, mu sani cewa abubuwa sun faru a yau sun ɗauki zafi kuma sun ƙara hargitsi, sun ƙara ɗaukar hankali. A lokacin da wannan sanarwa ta fito, hankali ya koma kanta cewa duka ɓangarori biyun da Hamas da Isra'ila sun amince, kuma ma gashi shugaban ƙasar Amurka shine kan gaba wajen sa ita Amurka Hamas ta amince da ita kanta wato Isra'ila. A wannan lokacin ne kuma hare-hare suka zafafa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, domin Isra'ila bayan hare-haren da ta yi na rusau a cikin hasumiyoyi mafi girma wanda suke ɗauke da benaye masu girma, an samu abubuwa sun biyo baya. Daga ciki akwai harin buɗe wuta wanda aka yi a Kudus ko a wajen Kudus, a ainihin wato hanyar Ramot, ko mu ce tashar Ramot, inda aka halaka Isra'ilawa Yahudawa da yawa, wanda ana ganin adadin da aka taƙaice a mutum 6 yana iya kai mutum 10 ko 10 ko ma 20. Waɗanda aka ce an raunata sun kai kimanin mutum 20 ko 15, da waɗanda suka ji rauni kamar da muka faɗa dai sun kai kimanin mutum 27 da shida, waɗanda aka ce garin Turai ne wanda adadin ya haura mutum 40, ya kusan kai mutum 50. To Allah kaɗai san adadin mutanen da aka kashe da adadin waɗanda aka raunata. A lokaci ɗaya dai dakarun Yaman suka yi ruwan wuta a filayen jirage mabambanta da gurare muhimmai, waɗanda a cikin shirin da gabata mun ambaci gurare waɗanda suka kai waɗannan hari guda biyu, muka manta ba faɗi ɗayan ba, wanda suka ce guri mai muhimmanci na kayayyakin rayuwa na Isra'ila. Almuhim, abubuwa sun zafafa. Haka zalika a Gaza, a lokacin Isra'ila ta mamaye ta zafafa mamayar ta, sojojin sun ƙara ƙaimi wajen gudanar da tankokin yaƙi domin aiwatar da kisan kiyashi. A lokacin da kuma 'yan gwagwarmaya na Hamas suka fito suka laƙana musu darasi na aikawa da su barzau. Abubuwa sun ɗauki zafi, kuma a yau ɗin wani gargaɗi mai zafi ya fito daga ɓangaren Netanyahu cewa gargaɗi Falasɗinawa su ƙara cewa a mahallansu akwai abubuwa da za su biyo baya. Duka wannan yana nuna maka yadda yaƙin ya ɗauki zafi a daidai lokacin da ake so a cimma wannan matsaya. Kamar ka ce abin ya ɗauki zafi ne saboda su Falasɗinawa suna so su rama gabanin a dakatar da wannan yaƙi su ɗan taɓa Isra'ila, ko a'a suna gudun abin da zai biyo baya. Daidai lokacin da ake cewa tsagaita wuta, galibi sai ga an yaudari Falasɗinawa, sai kaga an kashe musu wasu cikin jagorori ko an aiwatar da wasu hare-hare na kisan kiyashi. Da haka ne suka ɗauki zafi suka fara ragewa Isra'ila ƙaimi wajen tazartar da wani abu na yaudara na yin kisa a cikin wannan lokacin. Kamar da ita kuma ɓangaren Isra'ila a iya kallon haka a matsayin ta yi shimfiɗa, ta fake da wannan, ko mace ta na so ta ganimaci wannan dama ta tattauna ko cimma matsaya da za a tsagaita wuta, ta aikata miyagun ayyuka, kamar da lokacin da aka ce an cimma matsaya lokacin tsagaita wuta ta farko tare da musayar fursunoni, sai da Isra'ila ta aikata manya-manyan abubuwa. Almuhim dai abubuwa sun faru, kuma ga halin da ake ciki na wannan tattauna. Kai tsaye bari mu ji wa waɗanne irin sharuɗa ne waɗannan, sannan wane tasiri sharuɗan za su yi wajen samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Sharaɗi na farko shine sakin fursunoni rayu da matattu cikin awanni 48 da zarar an rattaba hannu akan yarjejeniyar tsagaita wuta. Wannan shine sharaɗi na farko wanda Trump ya bujiro da shi, kuma Hamas sun amince da wannan, shine sakin fursunoni. Kar ku manta cewa wannan gabar tana cikin gaɓoɓuwan da aka yi ta sa'insa tsakanin Hamas da Amurka, cewa ba su saki duka ba sai dai su saki wani adadi, kada a saki fursunoni kuma ƙarshe a zo a yaudare su wani abu ya biyo baya. Shi kuma Trump ya ce bai amince da sakin fursunoni tsilli-tsilli ba, sai dai a sake su gaba ɗaya, sa wa'adi zuwa Asabar. Kuma ƙarshe dai da ya ce ma zai buɗe ƙofar jahim, zai buɗe ƙofar wutar jahannama, kuma ƙarshe dai bai aiwatar da komai bai dawo ya janye daga wannan magana. To saboda haka sakin fursunoni yana cikin abin da Hamas suka amince, Isra'ila ta amince za a yi cikin awanni 48, ma'ana cikin kwanaki 2 kacal da zarar an rattaba hannu akan ita wannan yarjejeniya. Sharaɗi na biyu shine sakin wato Falasɗinawa kimanin mutum 2,500 zuwa mutum 3,000, wanda ya haɗa da ɗaruruwan mutane na Falasɗinawa waɗanda Isra'ila ta yanke musu hukuncin kisa, wanda ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, ko dai saboda kai hare-hare ko kuma saboda samun su da hannu a kashe wasu daga cikin Yahudawa. Duka waɗannan su ma za a sake su cikin awanni 48 na wannan lokaci daga lokacin da aka rattaba hannu akan waccan yarjejeniya. Abu na uku shine shigar da kayayyakin agaji zirin Gaza bayan zartar da ita wannan yarjejeniya. Ma'ana da zarar an zartar da ita ta fara gudana da waɗannan awanni sun fara aiki, to abu na gaba da zai biyo ba shine gaggauta buɗewa Falasɗinawa ƙofofin shigo musu da kayayyakin agaji wanda Isra'ila ta mamaye Gaza ta hana a shigo musu da shi tsawon lokaci. Wanda wannan shine takunkumi mafi muni wanda Isra'ila ta kakuwa Falasɗinawa, wanda ya kashe mutane da yawa, ya yunwatar da yawa, ya jefa al'ummar Falasɗinawa a cikin matsala. Wanda kuma a irin wannan yanayin da ake ciki a yanzu haka, maganar da nake, abinci yana nan kewaye da Gaza, Isra'ila ita ce ta hana a shigawa da Falasɗinawa. Ba shakka wannan yana cikin manyan laifuka na yaƙi wanda Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba. Abu na huɗu shine tsagaita wuta na kwanaki 60 har sai an gama tattaunawa bisa lamunin Donald Trump. Wannan gabar cewa bisa lamuni na Donald Trump tana da matuƙar muhimmanci. Shine za a yi wannan tsagaita wutar, duka waɗannan abubuwa da za su biyo baya na wato sakin fursunoni gaba ɗaya daga hannun Hamas da sakin na Yahudawa da kuma tsagaita wuta na kwanaki 60, Trump ne lamunce. Wannan gabar, kamar da nace, hassasa ce, muhimmiya ce, akwai haja masa mai ƙarin bayani akan wato bisa lamunin Trump. Me ake nufi da lamuncewar Trump? Ma'ana Hamas sun san Isra'ila tana da yaudara, an sha yin alkawari su warware. To amma yanzu Trump ne ya lamunce. Idan wani abu ya biyo baya na yaudarar Isra'ila, to Trump shine ke da alhakin hakan. Ko dai hukunta Isra'ila ko kuma ya ɗauki alhakin abin da ta aikata. Na ɗaya kenan. Na biyu, daga cikin kin yadda da dukkan sharaɗan da aka bujiro da su da Hamas suka yi, akwai kin yadda da kowane irin lamuni, sai dai a ba su lamuni na rubutu. Sai an rubuta waɗannan sharaɗa a rubuce an ba su, shine lamunin su, ba wani ya ce ya yadda ba, kawai a bar shi a haka, saboda an shaida su a baya. Shi kuma rubutu wani abin da za su iya gabatar da shi a matsayin hujja a Majalisar Ɗinkin Duniya, gashi a rubuce. Abu ne da zai zama hujja a kowace kotu ta duniya wajen hukunta Isra'ila akan ga abin da aka ba da lamuni na tsagaita wuta, ga kuma abin da aka cika sharaɗi ita kuma ta warware. Shi yasa daga cikin maganin da wato Osama Hamdan ya faɗa, ina ji akwai maganar abin ya kasance a rubuce. A maganar Khalil Hayya, ina zaton shine ambaci wannan. To yanzu Trump ya ba da lamuni. To abin tambayar a nan shine, shin Hamas me yasa suka amince? Menene yasa suka amince da ainihin wato wannan lamuni na Trump ba tare da rubutu ba? Masana na cewa sun amince ne saboda me? Donald Trump a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka, wanda wannan yaƙi duka ido ya sa wa Amurka ido cewa ita ce za ta dakatar da shi. Abu ne mai matuƙar wahala Trump ɗin ya yi yaudara. To duba da cewa Trump ɗin da kansa ya alakanta abin da sharuɗansa ne, shi zai wakilci abin, shi zai shiga cikin abin, shi ne zai sa ido ya zamanto mai kula da al'amarin, ya sa ido akan duka ɓangarori guda biyun. To wannan magana dai shi ne ba Hamas natsuwa cewa ba yaudara aka shirya ba. Shi yasa aka ce bisa lamuncewar Hamas. Sharaɗi na biyar shine Hamas su ajiye makamai tare da kafa sabuwar gwamnatin Falasɗinawa. Hamas su ajiye makamai tare da kafa sabuwar gwamnatin Falasɗinawa, wacce ita wannan gwamnati babu Hamas a cikinta. Bayan sun ajiye makamai, za su fice su bar Gaza. Za su fice su bar Gaza kamar da suke faɗi, ma'ana jagoran su fice su bar Gaza, amma sauran mayakansu wannan wani abu ne daban. Za su saje da fararen hula, amma jagorori su fice su bar Gaza. Sharaɗi na shida shine janyewar sojojin Isra'ila daga dukkan yankunan da suka mamaye. Za su ainihin wato ko gushe ne gabanin ma a wato bayan an kafa ta hukuma, ba za su janye ba sai bayan an kafa hukuma, an tabbatar da wato gwamnatin Falasɗina a hannun hukumar Falasɗinu. 'Yan siyasar Gaza su za su ci gaba da jagorantar lamarin zirin Gaza, ba Hamas ba. To a lokacin Isra'ila za ta janye, ko kuma a'a, bayan an cimma matsaya akan tattaunawa tare da yafewa jagororin Hamas. Waɗannan gaɓuwa ne muhimmai waɗanda idan muka tattaro su shine Hamas su ajiye makamai da kuma janyewar sojojin Isra'ila, abubuwa ne masu muhimmanci da masana suka ce za su koma ne zuwa ga wato teburin shawara, wato teburin tattaunawa. Sauran sharuɗan suna cikin sharuɗa da ababen karɓa, amma Hamas su ajiye makamai baya cikin sharaɗi da za a tilasta musu gabanin zartar da wannan sharaɗin na kwanaki 60. A yana cikin abin da zai biyo bayan tattaunawa da za a yi a cikin kwanaki 60. Sannan kuma janyewar Isra'ila ita ma tana ciki. Sai dai game da ajiye makaman Hamas akwai tambayoyi: shin Hamas za su ajiye makamai? Sun za su yadda su fice daga Gaza? Idan sun janye ɗin, shin za a yafe musu a matsayin su na waɗanda ake ganin sun aikata ɗan ta'adda ne kamar da suke faɗa, an yi sulhu da su kenan an yafe? Duka waɗannan masana suka ce za su koma ne ga teburin tattaunawa. Sai batun janyewar sojojin Isra'ila da ba za su janye ba a cewar masana, sai a hankali a hankali suna janye nan yankin da can yankin. Sannan akwai matsaloli da ake gani za su iya biyo baya ko da an cimma wannan matsayar daga ɓangaren Isra'ila. Shine shin janyewar sojojin Isra'ila Abu ne mai yiwuwa Isra'ila ta janye daga dukkan yankuna? Masana na cewa Isra'ila za ta janye daga wasu yankuna, amma ba za ta taɓa amincewa da ta janye daga dukkan yankuna ba. Saboda akwai yankuna da Isra'ila ta sanya su a matsayin ta ja musu jan layi, ta sa ko mace ta musu baƙan lamba, ta kira waɗannan yankunan da barazana ga haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wanda sun haɗa da yammacin gaɓar tekun Jordan da sauransu. Isra'ila tana kallon waɗannan yankuna a matsayin a ƙyale wani yana riƙe da makami wanda ba sojin Isra'ila ba barazana ne ga tsaron Isra'ila. Ta ɗauki wannan mataki ne tun bayan harin 7 ga watan Oktoba. Da haka suke ganin waɗannan yankunan, ko da an kafa hukumar Falasɗinawa, babu wani ba Falasɗini da zai shiga wajen a matsayin jami'in tsaro. To ya rage ne idan babu wani, su ne za su shiga. Da haka suna ganin cewa yanki ne da babu zai zama to ba wanda zai ɗauki makami a wajen. Sai dai a bar shi a haka, ma'ana to waye zai kula da wajen? Kaga dole zai zama ƙarƙashin ikon su, su ke ɗauke da makamin. In ba haka ba zai zama yanki ne da ba shi da wani hukunci, ba shi da baya ƙarƙashin wani jagoranci. To wannan yaudarar ake jin tsoro. A wannan gabar Isra'ila za ta iya haddasa fitintunu, ta juya al'amura, ta ƙiyarda ta zo ta riƙa aikata abubuwa. Idan Falasɗinawa suka amince, Hamas suka amince, to a daidai wannan lokacin Hamas sun fice daga Gaza, su kuma suna nan a cikin wasu yankuna na Gaza, za su ci gaba da yin abubuwa. To wannan ne yasa ake ganin a nan gurin za a gwama lumfashi a cikin kwanaki 60 ɗin nan, za a tattauna, za a samu saɓani mai yawan gaske, ko dai a cimma matsaya, a samu sassauci, a dawo kan wata gaba, ko kuma a ainihin tawatsi, yaƙi ya dawo, abubuwa su kasance. Ana hasashen cewa duk da irin wato matsin lamba da Hamas suke gani, ba fa za su ajiye makamai ba. An yi kiyasi ne da Hezbollah, waɗanda har izuwa yanzu ana ci gaba da yi musu matsin lamba bayan tsagaita wuta da su ajiye makami, amma sun ƙi yadda su ajiye. Da wannan da ake ganin Hamas su ma su ajiye makamin abu ne mai matuƙar wahala. Dole ne a cikin tattaunawar za a kai wata gaba ta su kame da kai wa Isra'ila hari, kamar da Isra'ila za ta kame daga kai hari. Ya rage da barin wato su kansu sojojin Isra'ila a wasu yankuna da suka kira su da suna yankuna na tsaro, ba za su bari a ɗauki makami ba a yankin, mana za su ci gaba da zama a yankin ko da Hamas suna cikin Gaza da nasu makaman, su ma suna wannan yankin dan su ba da tsaro ga haramtacce ƙasar Isra'ila dan kada a kai musu hari. Wanda wannan ita ce matsayin da ake ganin zai yiwu a cimma, domin kamar yadda ake ganin wato Isra'ila ba ta yadda ta janye daga kowane yanki ba, saboda tana so ta tsare yankin Isra'ila, ba ma za a kai ga kan iyaka ba, tana cikin Gaza ta ci tazara, tana zaunar da sojojinta a wajen, suna ba da tsaro ga wancan yankin dan kada su motsa su koma kan iyaka, ya zamanto wata nan an ci musu irin harin 7 watan Oktoba ya faru. To fa haka su ma Hamas ba za su yadda su amince su ajiye makamansu ba, domin ma'anarsa hakan shine su mutu. Magana za a yafe musu wata yaudara ce, bayan nan za a bibiye su ɗaya bayan ɗaya ana halaka su. Wannan kuwa ya haɗa da jagororinsu, waɗanda mun ji yanda hafsan hafsoshin sojojin Isra'ila Eyal Zamir ya gargaɗe su da cewa za su ci gaba da bibiya daga yanzu, za su ci gaba da bibiyar jagoran Hamas a ƙasashen waje, za su halaka su. Ya faɗi wannan ne bayan ya yi magana akan cewa sun kashe wato Abu Ubaida. To waɗanda aka yi wa irin wannan barazana, ta za su amince da wannan yaudarar? Ko da an ce su ajiye su fita, har wajen za a bi su a riƙa halaka su, ko da kwa da guba ne. Amma mayakansu daga cikin bataliyoyi na Al-Qassam, Sarayal Qudus, waɗanda suka samu horo, suka ƙware wajen sarrafa rokoki, suka ƙware wajen sarrafa motoshells, suka ƙware wajen dasa bama-bamai da nakiyoyi da ababen fashewa, suka ƙware wajen yaƙin harin kwanton ɓauna, suka ƙware wajen dukkan wani irin fito wanda suke wa sojojin Isra'ila da harbo maharban Isra'ila daga sama da sauran abubuwa na ƙwarewar yaƙi. Kasancewarsu a cikin Gaza ko babu makami barazana ne ga Isra'ila. To da wannan ne ake ganin Isra'ila ba za ta ƙyale su ba, ko da sun amince da waɗannan bukatun na Isra'ila sun ajiye makami, za a riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ta hanyar amfani da jami'an leƙen asiri na Mossad da Shabak da munafukan Falastinawa da suke cikin su, irin su Yasir Abu Shabab waɗanda suke tawaye, da wasu daga cikin hukumomin Falastinu waɗanda za su zama munafukar gwamnati. Munafukar gwamnati za a riƙa haɗa baki da ita wajen bibiyar su, ana gano su, ana bin su har gida, ana bi ana halakawa. Wannan shine abin da Hamas ƙasar zai faru, shi yasa abu ne mai matuƙar wahala su amince su ajiye makami gaba ɗaya. Da haka abin da ya faru a kudancin Lebanon ga dukkan alamu shine abin da zai faru a zirin Gaza a ƙarƙashin wannan yarjejeniya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka wannan yana nuna muku yanda wato yaƙin Gaza gangar wato kawo ƙarshen sa ta fara kaɗawa, kuma an taho gangara insha Allahu ta'ala na kawo ƙarshen wato wannan yaƙi gabaki ɗaya. Falasɗinawa za su samu tsagi, ana sa ran samun zaman lafiya, ko da kuwa za a ke samun wasu 'yan hare-hare da wasu 'yan fituntunu suna tasowa lokaci bayan lokaci. Sai dai akwai abin da ban ji an tattauna akai ba, shine masallacin Qudus. Wannan wala Allah bai shigo cikin wannan ba, saboda an jingine maganar kafa ƙasar Falasɗinu da ba su gabashin Qudus a matsayin babban birnin su da yammacin gaɓar tekun Jordan.
An jingine wannan magana, yanzu kawai magana a kawo ƙarshen yaƙin ake. Ya rage na in an ci gaba da tafiya haka, shin za a ba su dama su samu aminci su ci gaba da gabatar da ibada a cikin masallacin Aqsa ba tare da sojin Isra'ila suna tsangwama su ba? Ba shakka wannan shine abin da ya zama tilas ya biyo ba, domin ci gaba da tsangwama su da azabtar da su yana nufin yaƙi ya dawo, ko ma irin harin 7 ga watan Oktoba ya ƙara maimaituwa. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.